Daga Rijiyar Zaki Armashi. Barkanku da kallon wannan tasha Nasiha a gare mu. Ku danna subscribe da ƙararrawa da like domin ku samu sababbin videos ɗinmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Khalid Safiyan daga unguwar Rijiyar Zaki. Barkanku da kasancewa wannan tasha Nasiha gare mu. Da fatan za ku ci gaba da kallon wannan tasha.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Suleiman Haruna daga Kebbi. A ci gaba da kallon wannan tasha mai albarka ta Nasiha gare mu.
Assalamu alaikum. Sunana Aliyu Shu'aib. An haife ni a Rijiyar Zaki. Ci gaba da kallon tashar Nasiha gare mu.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na wannan littafi na Mukhtasaru Siratun Nabawiyya, wanda wannan shine darasi na huɗu a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ana tare da mu wancan lokaci, mun ji abin da yake tarjama ta Ibn Ishaq da sunansa da nasabarsa da kuma tasowarsa da neman ilimin da ya da kuma wafatinsa. To a yau insha Allah abin da za mu tattauna a kansa shine at-ta'rifu bi kitabi siratin nabawiyya Ibn Hisham. Abin da ake nufi da za a yi ta'arifi na shi littafin asiratun nabawiyya na Ibn Hisham. Menene shi littafin, me ya ƙunsa? Don da dama shi wannan littafin, kamar yadda muka faɗa, an yi talkisin shi asalin littafin na Ibn Hisham. To za a ji ta'arifin shi littafin na Asiratu Nabawiyya na Ibn Hisham. Ahamiyatuhu, mahimmancinsa shi wannan littafi mai albarka. Yu'addu kitabu siratin nabawiyya libn Hisham mukhtasaran likitabi Muhammad bin Ishaq bin Yasar. Ana lissafa littafin Asiratun Nabawiyya na Ibn Hisham a matsayin littafi ne da aka yi iktisarinsa, aka takaita shi na littafin Muhammad bin Ishaq bin Yasar. Wa yutabaru kitabu bin Ishaq min ahammi awwalil kutubi al-mu'allafa fi siratin nabawiyya. Sannan kuma ana la'akari da littafin Ibn Ishaq yana daga cikin mafi mahimmanci da kuma farkon littafai wanda aka wallafa shi a cikin sira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa mu'allifuhu imamu hazal fanni bila naza'i. Mawallafinsa kuma jagora ne a wannan fanni, babu jayayya, malamai sun tafi akan wannan, an sallama masa. Shi wancan bawan Allah Ibn Ishaq kenan, mawallafin wannan littafi jagora ne, babu jayayya. Illa anna kitabahu lam yasil kamilan, lam yasilna, illa anna kitabahu lam yasilna kamilan hatta al'an. Sai ya ce sai dai littafinsa bai iso zuwa gare mu ba a tattare gaba ɗaya, tun daga farkonsa har ƙarshensa har zuwa yanzu. Wa qad wujida min alkitabi qit'atun. Yace to amma ana samun wani yanki daga cikin littafin. Haƙaƙaha Dr. Muhammad Humaidullahi bi unwan al-mubtada wal mab'athu wal magazi. Sannan wanda ya ta haƙiƙinsa shine a Dr. Muhammad Humaidullahi, ya yi masa unwani da cewa al-mubtada'u wal mab'asu wal magazi. Waɗubi'at, an buga shi bi taqiqin akhar, da wani taqiqi na daban na Dr. Suhail Zakar, bi unwan, shi kuma unwanin da ya sa masa Asiratun Nabawiyya libin Ishaq, ma'ana libin Ishaq, bi riwayati Yunus bin Bukair. Sai ya ce masa Siratun Nabawiyya ta Ibn Ishaq da ruwayar Yunus bin Bukair. Wa qad talaqa ahlul ilmi kitab ibn Ishaqa bil qabuli was sana'i. Malam yake cewa haƙiƙa ma abota ilimi malamai sun karɓi littafin Ibn Ishaq da karɓuwa, sun karɓe shi da kuma yabo. Faqala Ibn Shihabin, Ibn Shihab ya ce wa qad su'ila an magazi Ibn Ishaq, an tambaye shi akan littafin Ibn Ishaq, sai ce haza a alamun nas, ai wannan shine mafi sanin mutane. Yani Ibn Ishaq, yana nufin Ibn Ishaq kenan, mafi sanin mutane da sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Shafi'i, Imam Shafi'i ya ce man arada an yatabahhara fil magazi fa huwa iyalun ala Muhammad bin Ishaq, wanda yake so ya ma'ana ya kutsa cikin kogi a cikin abin da ya shafi tarihi, to lallai ya tafi zuwa littafin Muhammad bin Ishaq. Wa qala Ibn Sa'ad, Ibn Sa'ad yake cewa kana Ibn Ishaq awwala man jama'a magazi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace Ibn Ishaq shine farkon wanda ya tattara abin da yake magazi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa allafaha, kuma ya wallafa su. Kaga wannan yabo ne, an masa shaida da cewa shine farkon wanda ya fara tattara abin da yake magazi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuma ya wallafa su. Qala Ibn Adi, Ibn Adi yake cewa walau lam yakun libn Ishaq min al-fadl illa annahu sarafa al-muluka an kutubi la yahsulu minha shay'un fasarafa ashgalahum hatta ishtagalu bi magazi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace da bai kasance ga Ibn Ishaq akwai wata falala ba face kawai yanda ya juyar da sarakuna suka koma abin da yake suka shagaltu da abin da yake wannan littafi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka wallafa akan magazi Rasulullah, wannan sira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, to da wannan ya ishi falala. Yace da ko da za a ce Ibn Ishaq ba shi da wata falala kwata-kwata sai falalar da ya juyar da sarakuna da sauran mutane zuwa ga wannan littafin, ba abin da ya faru face abin da ya zo a cikinsa ya shagaltar da su da karanta abin da yake tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa mabda'il khaliqi wa mab'asin nabi, da abin da yake farar da halitta da kuma aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa hazihi fadilatun Ibn Ishaq, wannan fadila ce, ma'ana falala ce ta Ibn Ishaq, sabaqa biha, wanda ya rigaya da ita. Thumma ba'dahu, sannan kuma a bayansa, sannafahu qaumun akharun, suka wallafa shi wasu mutane na daban. Walam yablughu mablaga Ibn Ishaq fihi, amma ba su kai matuƙa irin yanda Ibn Ishaq ya kai matuƙa wajen kyautata wannan aikin nasa ba da kuma littafin nasa. Sun dai yi abin da suka yi, amma ba su kai irin abin da ya kai ba. Wannan magana kamar yadda ta zo a cikin littafin Alkamilu fi Du'afa'ir Rijali Ibn Adi. Sannan bayan wannan sai aka ci gaba da cewa, bayan an yi magana akan cewa wannan magana ta zo a cikin wannan littafi, to sai Malam ya ci gaba da cewa na'am, bayan ya ce wa mabda al-khaliqi wa mab'asin nabi fa hazihi fadilatun li Ibn Ishaq sabaqa biha, thumma ba'dahu sannafahu qaumun akaruna wa lam yablughu mablaga Ibn Ishaq. Wa qala az-Zahabi, Zahabi ya ce qad kana fil magazi alama, ya ce a cikin wannan littafi na magazi akwai alama wanda ya kamata a lura da ita sosai, kamar yadda ya zo a cikin Siyaru Alamun Nubala na Zahabi din. Wa qad qama Ibn Hisham al-Basri bi iktisari ma ya ta'allaqu bin nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace Ibn Ishaq ya tsayu da ya shi Ibn Ishaq al-Basri ya tsaya wajen taci ko takaita abin da ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam min kitabin Ishaq, Min kitabi Ibn Ishaq, na daga littafin Ibn Ishaq, muhazziban wa munaqqihan wa mudifan ilai, yana mai tacewa da rairayewa da kuma jinginawa zuwa gare shi wasu abubuwan. Wasan mahu, to da yayi wannan tacewar shi Ibn Hisham kenan, Ibn Hisham al-Basri, abinda yake ya tace wannan littafi, ya rairaye shi kuma ya sassaka wasu abubuwan bayan wannan, to sai ya kira shi da Asiratun Nabawiyya, Siratun Nabawiyya. Fa hafiza bizalika jaza'an muhimman min kitabi Ibn Ishaq al-Mafqud. Saboda haka sai ya kiyaye ga hakan wani yanki muhimmi daga cikin littafin Ibn Ishaq din wanda aka rasa. Kaga abin da yake so ya gaya maka, shi Ibn Hisham al-Basri ya yi wani littafi da ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya tace shi, ya rairaye shi, sannan ya sanya wasu abubuwan, kuma ya kira littafin da Asiratu Nabawiya. Ya kiyaye a cikin hakan wani yanki ne da ya ɗauko, yanki muhimmi daga cikin littafin Ibn Ishaq wanda aka rasa ɗin. Dama an ci kamar yadda muka faɗa a farko, littafin nasa har yanzu bai iso zuwa ganin ba kamar yadda malamai suka faɗa, wanda yake a tattare gaba ɗaya kamil, sai dai akwai wani yanki daga ciki. Wa qad talaqqal ulama'u kitab Ibn Hisham bil hafawa wal ithar. Yace kuma haƙiƙa malamai sun karɓi littafin Ibn Hisham ɗin da girmamawa da kuma fifitawa, shi wannan littafin nasa. Fatanawaluhu qarnan ba'da qarnin bisharhi wal iktisar wat ta'liq wal hawashi. Yace saboda haka sai suka karɓi wannan littafin, suka dinga karɓa abin da yake ƙarni bayan ƙarni ta hanyar mai yin sharhi da takaita shi da kuma ta'aliki da hawashi, duk aka dinga masa hashiya hashiya. Shi wannan littafi na Ibn Hisham ɗin malamai suka karɓe shi da girmamawa da fifitawa. To bayan ma karɓar da suka yi, sai bayan ƙarni wani ƙarnin bayan wani ƙarnin sai suka dinga ɗaukar littafin suna masa sharhi, wasu suna takaita shi su yi iktisarin sa kenan, su yi summary ɗinsa, wasu kuma su yi masa ta'aliki, wasu kuma su yi masa hashiya. Wa min ahammi hazihi al-a'mal, yace yana daga cikin mafi mahimmancin waɗannan aiki da aka yi wannan littafi na Ibn Hisham, akwai wani littafi da ake ce masa Ar-Raudul Anfi Sharhu Siratu Ibn Hisham Ibn al-Qasim Abdurrahman bin Abdullah bin Ahmad Suhaili. Sunan littafin Ar-Raudul Anfi Sharhu Siratu Ibn Hisham, ma'ana sharhi na Siratu Ibn Ishaq, Ibn Hisham kai. Wanda ya littafin shine Abil Qasim Abdurrahman bin Abdullah bin Ahmad Suhaili. Sannan littafi na biyu akwai littafin da ake ce masa Al-Mawahibud Duniya, ma'ana Al-Mawahibud Duniya, Al-Mawahibud Duniyati Ad-Duniya ake ce masa Al-Mawahibud Duniya bil Manhil Muhammadiyya. To wanda littafi shi kuma wanda ya shi na Allama Shihab, ma'ana Shihabuddin Abil Abbas Ahmad bin Muhammad al-Qastalani Ash-Shafi'i al-Misri. Sannan na uku, wa qad iktasara al-Imam Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, yace yayi iktisari shi al-Imam Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kitaba littafin Asirat Nabawiyya Ibn Hisham na Ibn Hisham, yayi iktisarin sa fi kitabihi a cikin littafin sa da yace masa Mukhtasaru Siratul Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine a takaici wasu daga cikin karɓar wannan littafin da aka yi da ɓangaren malamai suka karɓe shi da girmamawa da kuma fifitawa da ba da muhimmanci a kansa. Ɓangare na gaba, tartibuhu wa manhajuhu. Littafin wannan bawan Allah Asiratun Nabawiyya, yanda ya jera shi da kuma tafarkin da ya bi wajen yin wannan littafi shine zamu ji kamar haka. Yazkuru Ibn Hisham, Fi muqaddami kitabihi ma'alima manhajihi, yace ya ambata shi Ibn Hisham a cikin muƙaddama ta littafinsa wasu hanyoyi da wasu ilmummuka da ya bi wajen tafarkin yin wannan littafi. Haisu ya ƙulu, ta yanda ya ce wa ana insha Allahu mubtadi'un hazal kitaba bi zikri Isma'il bin Ibrahim. Ya ce ni insha Allahu zan fara wannan littafi da ambatan Annabi Ismail ɗan Ibrahim alaihi assalam, wa man walada Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam min waladihi, da kuma wanda ya haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma na daga ‘'ya'yansa, wa auladihim bi aslabihim, da kuma ‘'ya'yansu wanda suke na tsatsansu, awwala fal awwal, na farko da na farko, ma'ana wanda suke na farko farko tun daga farko har zuwa wanda suke biyo musu, sannan wanda suke biyo musu. To sai ya ce insha Allah ana wa littafi tafarkin da ya bi zai fara ambatan tun daga asalin Larabawa kenan, kamar yadda a tarihi ya nuna cewa asalin Larabawa daga Annabi Ismail suke. To sai a kawo maka ai maka bayani tun daga asalin Larabawa, Annabi Ismail ɗan Annabi Ibrahim, da kuma a zo tun daga waye ma ya haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tun daga tsatsansa na daga ƴaƴansu na abin da yake na tsatsansu, min Isma'ila ila Rasulillahi sallallahu, tun daga Annabi Isma'il zai maka bayani har zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ma ya'rudu min hadithihim, da kuma abin da ya bujiro na daga abin da yake zancen su, abin da za a tattauna a kansu. Wa tarikun zikira gairihim min waladi Isma'il, yace to amma na bar abin da yake ambatan waninsu daga cikin ‘'ya'yan Annabi Isma'il ɗin, ala hazihi jiha, akan wannan ɓangare, lil iktisari, saboda takaitawa, yasa a dama aka ce muktasar ɗin, to sai bar wannan. Mimma laysa li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fihi zikrun, na daga abin da a cikin sa babu ambatan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to sai ya bar shi bai ambace shi ba. Wala nazala fihi min alqur'ani shay, ko kuma abinda wani abu bai sauka ba daga cikin Alqur'ani a kansa, to shi ma sai ya ajiye shi, baya ba zai magana a kansa ba. Abinda bai shafi ambatan manzon Allah ba sai ya cire shi, ko kuma abinda wata aya Qur'ani bata sauka a kansa ba, nan ma sai ya cire shi. To sai ya ci gaba da cewa walaysa sababan li shay'in min hazal kitab, kuma bai zamto dalili na wani abu ba ga shi wannan littafin, to nan ma sai ya ajiye shi. Wala tafsiran lahu, ko kuma tafsiri a gare shi, ma'ana ƙarin bayani, wala shahidan alai, ko kuma mai shaida a kansa. Dukkan waɗannan abubuwa sai ya ciccire su. Lima zakartu min al-ikhtisar, saboda abin da na ambata na takaitawa. Wa ash'aran zakaraha, da kuma wasu ma'ana waƙoƙi da ya ambace su a cikin littafin nasa. Lam ara ahadan min ahli ilmi bi shi'ri ya'rifa, yace ban ga wani ɗaya daga cikin ma'abota ilimi ba ya san wannan waƙoƙi, saboda haka sai na ajiye su, su ma ban kawo su ba. Wa ashiya'a ba'duha yashna'ul hadithu bihi, da ma wasu abubuwan wanda suke ambatan su zai munana wajen faɗar su, saboda haka sai ya ajiye su, su ma bai ambace su ba. Wa ba'dun yasu'u ba'dan nas zikiruhu, yace wasu kuma abubuwan su ma ambatan su zai munana wasu daga cikin mutane, to nan ma sai ya ajiye su. Wa ba'dun lam yuqira lana al-Baka'i bi riwayatihi mustaqsin, yace da kuma wasu abubuwan wanda al-Imam Baka'i bai tabbatar mana da ruwayoyinsu ba, to saboda haka su ma sai muka ajiye su ba mu ambace su ba. Kaga a ce yayi ƙoƙari kenan, tunda an ce mukhtasaru siratin nabawiyya, takaita siratin nabawiyya ta Ibn Hisham, wannan ban Allah ya zo yi, wanda mun faɗi sunansa shi wannan ban Allah. To kaga ba ƙaramin aiki yayi ba, sai da ya ciccire irin waɗannan abubuwa, abin da yake bai shafi magana da ake ta manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam, da kuma abin da Qur'ani bai yi magana a kansa ba, nan ma sai ya cire. Da wasu waƙoƙi da aka kawo amma daga cikin ma'abota ilimi bai ga sun ambaci wannan waƙoƙin ba, ba su san waɗannan waƙoƙi ba, nan ma sai ya cire su. Saboda mai abin da ya gaya maka na daga abin da yake iktisari da ya takaitawa, da kuma wasu abubuwan da suka zo ma a ciki ambatan su zai munana a yi magana a kansu, da kuma wasu abubuwan da zai ɓata wasu mutane a ambace su wanda ba a da buƙatar su, To sai ya cire su, da kuma abubuwan da Albaka'i bai tabbatar da ruwayoyinsu ba, nan ma sai ya cire su. Sai ce insha Allah ta'ala ma siwa zalika minhu mablagin ruwaya lahu wal ilmu bihi. Yace to amma insha Allah abin da yake sabanin waɗannan abubuwa da na ciccire, duk abin da zaka gan shi a cikin littafin to ya isa, ma'ana ruwaya ta isa zuwa gare shi, shi Albaka'i din kuma ilimi ne, yana da ilimi da shi akan wannan al'amari. To wannan shine abin da ya kawo a ciki. To sai ya ci gaba da cewa wa qultu, ko kuma qultu wa qad ra'aytu fi iktisadi siratin nabawiyya li Ibn Hisham. Yace haƙiƙa na kiyaye a cikin takaita wannan sira ta Ibn, ma'ana siratin nabawiyya ta Ibn Hisham din, al-ijaza ghayr al-mukhil, ma'ana takaita wanda yake ba mummuna ba, takaita wanda zai zamto ya canza abubuwa ko ya kawo wasu abubuwa wanda suke ba su kyautata ba. To sai ya ce to amma na kiyaye a cikin wannan takaita littafi na Asiratu Nabawiyya na Ibn Hisham, takaita wadda take ba wacce take za ta cancanja wasu abubuwa ba. Fa hazabtu ma la ya ta'allaqu bi siratin nabi, sai ya ce ma'ana fa hazabtu ma la ya ta'allaqu bi siratin nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace a ciki kuma na goge duk abin da bai da alaka da annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala ya'siru ala siyaqil am, kuma baya tasiri akan siyaki da aka kawo na gaba ɗaya. Abin da zai zamto siyaki ne ko abin da zai zamto a cikin sira ya shafi abubuwan da ake buƙatar su na gaba ɗaya, to nan ma shi ma sai ya goge shi. Kamar me? Ka islami ba'ad sahaba, kamar musulunta wasu daga cikin sahabbai, sai ya ciccire wannan tunda ba a da buƙatar sa a daidai wannan lokaci. Wala ta wata taba'ata wata taba'ahu lil a'lami wa hasarahu, da kuma abin da ya bibiyo su na daga abin da yake dai tarihin su da kuma yadda aka tsare su, duk sai ya ciccire wannan, tunda dama an ce tsagwaron abin da ya shafi sirar annabi sallallahu alaihi wasallam ake so a maka magana akai. Wa kaza lam azkuru min al-gazawati was-saraya illa ahammaha wa ajallaha. Sannan ya ce kuma haka ma dai ban ambata daga cikin abin da yake yaƙuƙuka ba da saraya saraya. In aka ce yaƙi shine yaƙin da annabi ya je da kansa, ya halatta da kansa, shine ake ce masa al-gazwatu asira. Akwai kuma asariya. Asariya shine jami'in sa sai a ce asaraya, shine yaƙin da annabi ya tura bai je da kansa ba. To sai ya ce maka abin da yake ban ambaci wasu yaƙuƙuka ba da kuma sariya ɗin, illa ahammaha, sai dai mafi mahimmancin su, wa ajallaha, da kuma mafi girman su. To su ya ambata kawai a cikin wannan sira mai albarka. To sannan kuma nan gaba sai ki cewa abu na gaba a ɗaba'atul muta'ammida fi hazal muktasar, kwafi ɗin da ya dogara da shi a cikin wannan iktisari da ya na littafin takaita shi, tunda dama an ce akwai ɗaba'a ɗaba'a, ma'ana kwafi kwafi na bugun wannan littafai kala kala. To sai yake cewa amma ni littafin da na dogara da shi a cikin takaita wannan littafi ta Asiratu Nabawiyya ta Ibn Hisham shine rubi a kitabu Ibn Hisham iddata taba'atin, kamar yadda muka faɗa. Yace an buga littafin Ibn Hisham wanda yake bugu bugu masu yawa, bugu bugu masu yawa. Min ahammiha, daga cikin mafi mahimmancin su, taba'atu maktabatul alhalbi bi Misr. Akwai bugu da aka yi na maktaba ta alhalbi a Misra. A ɗaba'atu thaniya, sannan kuma taqiqu Mustafa Asaka wa Ibrahim Ibiyari shi ma wa Abdul Hafiz Ashalbi. Sai ce wa qad tamadu ala arba'a matbu'at, haƙiƙa sun dogara akan bugu bugu guda guda huɗu: madubu'atu biwalaq, wa madubu'atu almaniya, wa madubu'atu almadaba'atu alkhairiyya bi Misra. To waɗannan su ne wanda suka dogara da su. Wa madbu'atu almaktabatul jamaliya bi Misra, kama atamadu ala arba'a nusakh al ma'ana arba'atu nusakh kafiyya mahfuza Bidaril kutubi al-misriya suma ihdaha kamila wa hazi dab'atu hiya allati itamadna alaiha fi hadha al-mukhtasar. To sai yake cewa waɗannan abin da yake ihdaha wa hazi ɗaba'a, waɗannan bugu, hiya allati itamadna alaiha fi hadha al-mukhtasar, sune wanda muka dogara akan su a cikin wannan takaita wannan littafi mai albarka. Tunda dama ya ce akwai ɗaba'a wacce take ta Abdul Hafiz a Shalbi, to amma sai suka dogara akan ɗaba'a wanda suke guda huɗu: maɗaba'atu Biwalak, da kuma maɗaba'atu Almaniya, da maɗaba'atu al-madaba'atu al-khairiyya bi Misra, wa maɗaba'atu al-maktaba al-jamaliya bi Misra. To saboda haka sai ya cike cewa mawsu'atu Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalail nubuwatihi wa siratihi wa qasa'isihi wa shama'ilihi wa hadihi wa huquqihi wa qabsi min hadisihi. To sai yake cewa wannan littafi na Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalail nubuwati, abubuwan da suke nuna annabta annabi sallallahu alaihi wasallam, wasirati da sirarsa, wa qasa'isihi da abubuwan da suka keɓance shi, wa shama'ilihi da abun da yake ɗabi'unsa da kuma halayensa, wa hadihi da shiriyarsa, wa huquqihi da haƙoƙinsa, wa qabsi min hadisihi da kuma abubuwan da aka ciro aka ɗosano daga cikin wasu zantukansa. Muktasar Siratun Nabawiyya Ibn Hisham, Ibn Hisham Al-Basri, Abdul Malik bin Hisham bin Ayyuf. Iktasarahu, wanda ya talkisin wannan littafi da zamu karanta yanzu shine a Dr. Ahmad bin Usman Al-Mazid, Ustaz ad-Dirasatul Islamiyya, Jami'atul Malik Saud, kuma malami ne a cikin wannan jami'a ta Ma'ana Al-Malik Saud. To Allah ya taimake shi, shi wannan bawan Allah, shi kuma wancan Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Za mu zo nan gaba insha Allah al-qismul awwal, al-ahadul malaki, al-ahadul malaki. Za mu tattauna akan wannan insha Allah, sai mu ji kuma abin da ya kawo awwala qabla risala wa nubuwa. To za mu shiga directly cikin littafin insha Allah a lokaci na gaba, shine farkon abin da ya kawo qabla risalati wan nubuwa, me ya faru kafin aiko wa manzo Allah sako da kuma kafin a turo shi a matsayin annabi. Za mu ji waɗannan abubuwa insha Allah a lokaci na gaba. To abin da ya kamata shine dai a ci gaba da bibiya wannan sira, tana da muhimmanci. Ka duba yadda aka karanto maka, aka kawo maka yadda malamai suka bada muhimmanci akan wannan littafi mai albarka saboda muhimmancinsa na Ibn Hisham. Shi kuma wannan bawan Allah da aka zo a Dr. Ahmad bin Usman Al-Mazid, shi kuma sai ya zo ya talkisin littafin, ya zo ya taƙaice shi maimakon mujalladi da yawa, to sai ya mai da shi littafi guda ɗaya, ya yi summary ɗinsa domin a taƙaita al'umma wajen gane abin da yake sira annabi da fahimtar sira annabi a sauƙaƙe, da ɗaliban da suke na ƙasa-ƙasa wanda ba sai an tsananta musu an ce ku je ku karanta wancan littafin tun daga farkonsa za a daɗe ana karantawa ba. To saboda haka sai ya zo ya wannan ƙoƙari ya tattakaice littafin a cikin sauƙi domin dai me mutane al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam su fahimci sirar annabi Muhammadu da kuma shi wane ne shi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, domin dai mu ƙara jin girman sa da kuma koyi da shi da bin sunnarsa da kuma gane abin da ya yi na gwagwarmaya da shan wahala wajen isar da saƙon addini ga al'ummar musulmi baki ɗaya. Abin da yake kanka shine wannan sira da ake faɗa, mun faɗi abin da yake samara na karanta sirar annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki shine ka koyi abin da yake ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da halayensa domin ka yi koyi da shi ka samu tsira a rayuwarka ta duniya da lahira. To yana da kyau, sirar annabi ba ƙaramin muhimmanci ne da ita ba. Sirar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam tana da daɗi domin za ta ƙara maka imani da nutsuwa a matsayinka na musulmi, a matsayinka na wanda kake mai imani, A matsayinka na masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka dinga jin nutsuwa da daɗi lokacin da ake karanta sirar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan zai ƙara maka girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ƙara gane mahimmancin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da zage dantse wajen karanta abin da yake ɗabi'u da halaye da kuma abin da yake hadisan manzan Allah domin ka yi koyi da shi, da kuma mai zage dantse wajen kare shi kansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ga duk wanda za su kawo farmaki ga addininsa da abin da ya karanta na sunnarsa, da kuma duk wanda za su taɓa wani janibi na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, za ka yi ƙoƙari ka ga kana kiyayewa. Saɓanin a ce baka karanta sirarsa ba, baka ji abin da yake muhimmancin shi Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, yanda ya gwagwarmaya da sahabbansa, da yanda ya gwagwarmaya da kafirai aka gwabza har addinin musulunci ya iso zuwa gare ka. Gashi yanzu ka wayi gari a matsayinka na musulmi, wannan babbar falala ce, babbar ni'ima ce. To abin da yake kanka, dama Allah yake cewa fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un Nura allazi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Allah ya ce fallazina amanu, waɗanda suka yi imani, fallazina amanu wa azzaruhu, da kuma wanda suka girmama shi Annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallam, wa nasaruhu, suka taimake shi. To amma mahallin shahid abin da nake so in faɗa, wa nasaruhu, suka taimake shi, abin da za ka yi ka taimaki Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, musamman yanzu da yake baya duniya, shine wajen karanta addininsa da sirarsa da hadisansa da kuma ƙoƙarin yaɗa su cikin al'umma, da kuma mai kiyaye dukkan wani shari da shubuha da za a kawo akan addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Za ka yi ƙoƙari ka ba da kariya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk wani ɗan ta'adda, duk wani wanda yake wanda zai kawo cikas a cikin addinin Annabi Muhammadu, za ka yi ƙoƙari ka ga ka daƙile shi. To ta yaya za ka yi wannan? Sai ka karanta sira ɗin wacce take tatacciya, wacce take ingantacciya daga cikin littafai wanda suke ingantattu da aka kawo. To amma idan baka karanta ba, kaga ba za ka gane irin waɗannan abubuwa ba. Fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un Nura allazi unzila ma'ahu. Sai aka ce suka bi kuma nurin, ma'ana hasken da aka sauka tare da shi, aka sauka wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shine alqur'ani da musulunci. To sai aka ce ulaika humul muflihun, waɗannan su ne fa masu samun rabauta rayuwar duniya da lahira. To saboda haka mutane ba da muhimmanci wannan littafi, ina ƙara jaddadawa koyaushe, littafi ne muhimmi wanda yake yana da muhimmancin gaske, wanda ba ko ina ne ake karanta shi ba, kuma mutane ba su gane masa ba yawanci. To amma yana da kyau a fahimce shi, a karanta shi kamar yadda muke karantawa ɗin nan tun daga farkon sa za mu zo har ƙarshen sa insha Allah. A fahimce shi kuma a dinga karantar da al'umma, a dinga karantar da al'umma. Wannan bawan Allah, Allah ya masa, wannan bawan Allah musamman shi a Sheikh Dr. Ahmad bin Usman al-Mazid, babban malami ne, masoyin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Burinsa kullum abin da ya shafi manzan Allah yake kawo. Tunda kaga akwai littafin da suka sa masa ma Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kawai tsagwaron Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, tun daga tarihinsa da tasowarsa da waye da yanda ya gwagwarmaya da kafirai da sarakunan da aka gwaggwabza aka tuttura musu wasiƙu na musulunci. Duk wannan burinsa kenan. Za ga duk abin da ya shafi wannan shine abin da yake yayi ƙoƙari a cikin abin da yake ilimin mukansa. Wannan a Sheikh Dr. Ahmad bin Usman al-Mazid. Saboda haka haka ya kamata masoyin manzon Allah da wanda yake bin manzon Allah ya dinga yi. Duk wata hanya da zaka yaɗa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da addinin Annabi Muhammadu, ka yi ƙoƙari kaga kana ba da gudunmawa wajen wannan, wanda ko bayan rasuwar ka bar duniya za a yi alfahari da kai, kuma za ka ci gaba da samun lada kana kwance a cikin kabarinka insha Allah. Idan aka biyo mu kamar yadda muke wannan karatu, lokaci na gaba insha Allah za mu shiga kai tsaye cikin littafin a darasi na farko kafin turo saƙo da kuma annabta ga annabi, me ya faru, za mu ji wannan insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada baki ɗaya, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana, marasa lafiyan mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, mu ma mutuwa an tamu ta zo Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, ƙarshen mu kuma mu ya zama to aljanna baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.